Na gode sosai, aboki.
Ba komai, ka yi maka hidima ai abin alfahari.
Na gode. Ga wannan kasa kati.
A'a. Ka bar shi, ina da kati, ina da kuɗi. Ka bar shi.
Ta yaya zan ɗauke ka daga wajen sana'arka kuma ba tare da ka ƙaru da komai daga gare ni ba? Ba daidai ba ne.
Jerawa kaɗai da na da kai shi kaɗai abin alfahari na ne, kuma zan iya ƙoƙarina domin in ga ka mallaki Safina.
Gaskiya na gode. Ban san da wani irin yare zan gode maka ba. Na gode ƙwarai.
Babu komai, ni ma na gode da ka kawo ni kusa da kai. Na gode.
Ina ji a jikina Safina mallaki na ce. Domin kuwa duk inda na sa ƙafata domin ta, nasara ce take tunkara ta.
Akwai hikima a tare da mutane da dama. Wasu suna sarrafa hikimarsu wajen samar da abin da zai amfani jama'a. Wasu kuma suna amfani da hikimarsu wajen cutar jama'a.
Maganar ki gaskiya ne, dakta. Amma ke kina ɗaya daga cikin mutanen da ke amfani da hikimarsu wajen taimakon mutane irina.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Malam, lafiya?
Abokina ne Dubiya ya zo. Sorry, ya ne Dubiya? Jikin mama da sauƙi. Ce mun aka yi kuna nan ne, shi ne na zo. Amma da Allah ku yi haƙuri, don kuna wani mai sani.
Ba komai.
Abokina, wannan waƙa taka ta samu karɓuwa lungu da saƙo na garin. Saboda haka ma mai rafas ya gaya min cewa yana so idan ka amince zai dillanci.
Ban gane ba, wace waƙar da kake faɗa a kai?
Wannan waƙar da kike ji shi ne ganin da ya rera.
Wai kai ne ka rera wannan waƙar da nake mutuwar so?
Eh, ni ne.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri.